Aina fulan? Sai Shehu Tijjani ya ce ha huwa ya Rasulullah. Aina fulan? Ha huwa. Aina fulan? To idan baka zo ba, sai Shehu Tijjani sai ya ce, ya Rasulullah, wani uzuri ya hana shi zuwa wazifa yau. Sai Annabi ya ce, masha Allah. Aina fulan? Sai a ce ha huwa. Aina fulan? Ha huwa. Goban aka zo aka ce aina fulan? Shehu Tijjani ce yau ma ya Rasulullah bai samu zuwa ba. Annabi ya ce jami'u. Don aka zo na uku, kwana uku, manzo Allah ya ce ina wani? Sai Shehu Tijjani ya kasa ba da amsa, sai ya sunkuyar da kai ya shiru. To wannan kunyar da ya ji, manzo Allah ba zai ƙara tambayar ka ko so nawa za ka zo. Shine ake zuwa a yi tajdidi, saboda ka kunyata shehin. Yasa ba a so a yi kwana uku ba a yi wazifa a jam'i. In ka kwana ɗaya, da yawa yara yanzu suna ɗaukar kaman ɗariƙa wa'azi. Za ga mutum bai wazifa ya je ya ta jin wa'azin malamai iri iri, ya cika wayan shi da ba ruwan ɗariƙan mu da wa'azi ko wani abu. Wannan aikin kawai shi ne. Mafi yawanci wanda kaga suna bibbin irin ustazan malaman na ana, za ka iske ko lazimi ba su. Kai su ma ustazan suna lazimin ne ko wazifa ba su yi shi da. Saboda haka ku riƙe, ku daina damuwa da in zai yiwu ku nemi kasukan Shehu Ibrahim, irin tafsiransa, irin abubuwansa, ku yi ta ji kawai. Amma wani maganan malamai ku bar wannan duk. In dai ba maganar Shehu za ku ji ba ko abin da ya shafe shi, in dai wani abu ne tsakanin wani malami da wani malami a zuwa yana ta habaice habaice, kar ku ji wannan, zuciyanku zai bushe. Haka Shehu ya faɗa a huɗubar Burtaniya, ya ce da yawa wa'azin malamai kashe zuciyar muridai. To amma mu ba mu da aiki, har post ɗin ma za ka gane. Ko kwanaki sai da na ja ma wani kunne, sai ya turo min wani irin malaman ɓangaren can. Sai na kira shi na ce masa, wane, me yasa kake turo mu? Sai ce ai ya yabi Salatul Fatihi. Na ce ina ruwana? Ko ya yabe ta ko ya zage ta, ina ruwana? Kar ka sake turo mu abin da ya shafi maƙiyan Shehu. Ko me za su faɗa? Na ce ni ba na neman su, ba na sauraron su, dan me za ka biyo na gida ka nuna mu? Akwai waɗanda maƙwabtanmu ne, amma ni ba na gaba da su kuma, amma ni ba zan saurare su saboda ba sa son shehi na. In mutum bai son Shehu Ibrahim ko yana ɗariƙa ba ruwa na, ballantana yana wani wuri. Dan me za ka turo mu? Ina ruwana dan ya yabi Salatul Fati, ya je ya ci gaba da zagin ta ba. Me ya dame ni? Ni dai ba ina yi ba. To irin wannan abu irin ku, kar ku dinga bin irin wannan. Ku dinga jin maganganun muƙabala, raddi. Garin muƙabala za a zagi Shehu Tijjani ko a zagi Shehu Ibrahim. Malami ya zauna yana zagin aƙida wani, shi ma ya zo ya zagi Shehu. Kuma kai muridi ne sadiki, dan me za ka ji? Akwai waɗanda su supporters ne na ɗariƙa, su ba 'yan ɗariƙa ba, amma suna son ɗariƙa. Ku bar su, su su dinga wannan. Amma ku members wanda Shehu yake so kuke biye da shi, kar ku dinga, in mutum yana ƙin shi kar ku saurare shi. Balle ya je ya zage shi ko ya je ya faɗi wata magana. Saboda haka wannan abin shi ne, ku je ku riƙe ɗariƙar ku da kyau. Zan yi tajdidi, amma kun ji ma'anan tajdidi. Mafi yawanci idan mutum ya yi kwanaki, shi yasa ba a son fashin zikirin juma'a. Saboda ana rama lazimi, ana rama wazifa, amma zikirin juma'a ba a rama. Shi wata sa'a ce, Annabi ya ce, "Faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asr." Faltamisuha akhira sa'atin fi yawmil juma'a ba'da al-asr. To idan wannan sa'ar ta wuce, kamar sallar juma'a ne, in sallar juma'a ta wuce ba za ka yi raka'a biyu ba, azahar za ka yi. Saboda haka idan zikirin juma'a ya wuce ka, ka yi asara. Sai dai ka yi wasu zikirorin amma ba irin wancan ba. Domin wancan daidai lokacin da ruhi ya shiga jikinka, shi yasa muke zikiri a lokacin. Ruhi ya shiga jikin ɗan adam daidai wannan time ne. To kuma a daidai wannan lokacin za a yi tashin alƙiyama. Shi ne muke, to in rana ta riga ta faɗi, kuma idan aka yi juma'a uku ba ka yi zikirin juma'a ba, to za a rubuta sunanka a diwanin munafukan 'yan ɗariƙa. Kun san a hadisi Annabi ya ce duk mutumin da aka yi sallar juma'a uku bai samu sallar juma'a ba, to za a rubuta shi a cikin diwanin munafukan musulmi. To haka zikirin juma'a. Saboda haka ku ba lazimi muhimmanci, ku ba wazifa muhimmanci, zikirin juma'a.
Ku ba Shehu Ibrahim muhimmanci. Ku zama da'iman kuna karanta littattafansa, kuna sauraron abin da ya yi. Amma wani maganganun wa'azi, muƙabala da 'yan izala, jayayya da 'yan shi'a, zagin wani maganan 'yan hakika, ba ruwanku. Wanda zai yi je ta yi. Ku ta ɗariƙa ku kawai. Ku sa a zuciyanku annabi kuke so ku gani. So wanda yake so ya ga annabi zai shiga irin wannan kes na mutane. Himma kawai. Zikiri, salati. Tsakaninka da sauran musulmai, salamu alaikum. In za su yi wa'azin ƙasa a layin ku, ka sai fiye wata kawai ka ba su. Ai kai ba mahajubi. Shi zagin ba yabo ba ne? Ko ba yabo ba ne? Zagi yana komawa yabo, yabo yana komawa zagi. Ɗazun nan na gama gaya muku, mafi yawanci masu girmama ka kashe ka suke. Ku zo gabana yanzu kun cire hula kuna ta ladabi, kuna raya nafsu na, kuna raya min nafsu, ni kuma so nake ta mutu. So wannan girmamawa duka ba shi ba ne muradi. Wannan girmamawa cuta na yi. Amma wanda zai ganka ya ɗaga kai, in ya ga dama ma ya busa sigari ya watsa ma, wannan shine yake tura kai zuwa ga Allah. Amma duk wanda zai ganka ya sunkuya, to in baka yi hankali ba za ku yi faɗa da Allah. Sai halar Allah ta ce, "Oh, kai ma babba ne, ana girmama mu, kai ma ana girmama ka." Shi yasa da yawa shehunan mu in lokacin sallah yayi, ko ka gaishe su ba za su amsa ba, saboda tsoron kar su faɗa wannan tarko. Ana cikin kiran sallah sai wani ya gaishe ka, tarko ne. Kana amsa, Allah zai ce, "Oh, ana shirin gaida mu, kai ma ana gaishe. Kai ma wani ƙaramin Allah ne ke da." Saboda haka ku je ku riƙe Shehu sosai, ku yawaita karatun diwani. Idan kuka ji wani malami ya zo ya yi wa'azi ya zagi zikiri ko ya zagi diwani, to ana tuna muku ne. Misali, an daɗe ba a yi diwani, sai wani ustaz sai ya zo aka kafa majalisi ko goron sallah, sai aka zazzagi 'yan diwani. Akwai wasu yara suna nan ba sa sallah kaza kaza, sai wake wake, sai karatun diwani kaza kaza kaza, sai a cewa Shehu Allah. Kar wanda ya fito. Sai kawai a ce a nemo ina 'yan uwa 'yan diwani. A sanar a ranan za a yi kwanan diwani a wurin. A cashe sosai. Asuba na yi a yi sallah ko a yi wa'azi. Amma kar a bai da raddi. Haka nan in zikiri suka zaga kwana, to sai a yi zikirin kwana. A samu wanda suka iya dukan ƙirji sosai. Ana yi ana tsalle. Wannan shine hanya. Amma magana cewa Allah ka zo kai ma kana ba da amsa. Ai, idan aka zagi Shehu Ibrahim sau ɗaya, to uban wa za ka zaga sau 1000 ka wuce? Babu wannan mutum, ba wanda yake da wannan daraja. Zaginsa sau ɗaya, wanda ya zagi Shehu Ibrahim ya zage shi sau ɗaya, wallahi ko zagi 1000 ka mai ba za ka wuce. Saboda banza ne shi. An zagi abin da ke da muhimmanci. Shi yasa Allah ya ce, "Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm." In mahajubai suka taɓo Allah, kar ku taɓa su. In ba haka ba za su yi abin da rai zai ɓaci. Shi yasa wata rana muna tare da wani, aka faɗi sunan wani malami da wani, sai ya ce, "Radiyallahu anhu." Bayan mun taso mun shiga, sai ya ce, "Akan kalla, ka ji abin da ka ce ɗazu ko?" Na ce, "Ƙwarai da." Ya ce, "Akan kalla haka." Na ce, "Baka ga da aka ce Shehu Tijjani su ma sun ce radiyallahu anhu ba?" Na ce, "Haka ake, in babanka yana da daraja, ka mutunta iyayen wasu, kar su taɓa shi." In ka ga mutum yana iya zagin shehunnai ko, bai san darajar nashi ba. In ka san darajar Shehu Ibrahim, za ka kiyaye. Ba ka iya, saboda in ka je ka taɓo nasu ko, dama su dan zagi aka yi su, sun fi ka ƙwarewa. Kai zikiri, dan zikiri aka yi ka. Zagin da za su yi, wallahi ba za ka iya maimaita shi. To dan me za ka tsokane su? Gidanku gwalagwalai ne, su kuma gidansu duwatsu ne. Sai aka ce a yi wasan jifa. Da Allah me ake nufi? Wallahi akwai magana a ciki. Ba ake ka jefa gol. Kar ka yadda. Kar ka yadda. Ana jifan nan kana haka, wasu za su ce, "Haba, haba, haba, ya za ku dinga jifa kaza?" Amma kana ɗaukan gol, dama abin da ake so. Su duwatsu suke da shi. Kai kuma gwalagwalai ne a gidanku. So da haka kar ku taɓa zage wani ɗan izala ko wani ɗan shi'a ko wani abu. Ku zauna da su lafiya kawai. Ku kiyaye Shehu Ibrahim sosai. Allah ya taimake ku. Allah mai da ku lafiya. Ni ma ina nan zuwa Nijar cikin kwanakin nan ba jimawa. Allah ya salli ala sayyidina. Kai niyan tajdidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. جددت لكم طريقة التجانية عن مولانا الشيخ علي محمد التجاني الشريف الحسني. الله ينفعنا وإياكم بها ويجعلنا وإياكم من خاصة خاصة أصحاب الشيخ بفضله ومنه وكرمه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Allah ya kiyaye.